Sanannen abu ne idan aka ga 'yan uwa a kotu, to rikici ne da ya shafi abin duniya, ko gado ko kuma lalacewar zumunci. Amma sai dai a nan abin ya sha bamban. Domin kuwa a nan wani mutum ne mai suna Hizam Algamidi ya tsaya a gaban kotu yana karar ɗan uwansa Hisham Algamidi akan lallai sai dai ya bar shi ya ci gaba da kula da dattijuwar mahaifiyarsu kamar yadda ya saba. Ɗakin sauraron ƙaran kotun ya ɗauki shiru na tsawon lokaci saboda jin wannan sabon al'amari. Domin kuwa bayan roƙon da Hizam Algamidi ya yi wa alƙali, bai tsaya a nan ba, har ma da kuka ya haɗa. Domin ya bayyana wa alƙalin cewa ɗauke ɗawainiyar mahaifiyar tasu daga hannunsa kamar toshe masa ƙofar neman aljannansa ne ta inda ya saba. A yayin da shi ma Hisham ya kafa tasa hujjojin da cewa a yanzu ɗan uwan nasa ya riga da ya girma, shi ma yana buƙatar kulawa ne daga nasa 'ya'yan da ya haifa. Don haka yake neman alƙalin kotun da ya yi masa adalci ya karɓa masa ragamar kula da mahaifiyar tasu daga hannun ɗan uwansa zuwa gare shi. A yayin da shi kuma alƙali ya rasa hukuncin da zai yanke, kasancewar dukkanin 'ya'yan biyu suna da haƙƙi akan mahaifiyar tasu. Don haka ya ce a je a zo mishi da mahaifiyar tasu don ya ji daga gare ta. Ko da alƙali ya tambayi dattijuwar wadda aka sakaye sunanta da kuma shekarunta, kowa ta zaɓa ya ci gaba da kula da ita? Ansarta ya sanya ɗakin shari'ar shiru, domin kuwa ta bayyana wa alƙalin kotun cewa 'ya'yan nata duka biyu sun kasance kamar ƙwayan idanunta ne na hagu da na dama. Ta ce ba za ta iya bambance wanda ta fi so ko kuma ya kula da ita ba, kasancewar soyayyanta da su ba shi da fifiko. A lokacin ne alƙalin ya fahimci shari'ar tasu tana buƙatar jajircewarsa. Don haka ya yanke hukuncin ba wa Hisham daman ci gaba da kula da dattijuwar tasu, kasancewar shi matashi, majiyi ƙarfi, kuma shi ke da lafiya da ƙarfin kula da ita. A lokacin da alƙali ya zartar da wannan hukunci, Hizam ya sunkuya a ƙasa yana kuka mai ban tausayi, ba don ya faɗi shari'ar ba kuma ba don baƙin ciki ba, sai don ya rasa damarsa ta ci gaba da neman aljannarsa ta inda ya saba. Alƙalin kotun ya ci gaba da cewa wannan shi ake kira biyayyar iyaye, a yayin da duniya ta lalace, 'ya'ya kuma suke gudun dattawan iyayensu, suke auren matayen da ransu yake so, suke mancewa da hakkin iyayensu da suka tsufa. Sai gashi a nan kuma 'ya'yan suna shari'a da junansu akan wanda ya fi dacewa ya kula da ita. Ƙalubalenku matasa, ka shedinku da hakkin iyaye.
A kafar Rigar 'Yanci TV ne za ku samu shirye-shirye masu gamsarwa ta fuskar addini, siyasa da zamantakewar yau da kullum. Ku ci gaba da bibiyar wannan kafa ta Rigar 'Yanci TV a kafafen sada zumunta kamar Facebook, YouTube, Instagram har ma da TikTok. Rigar 'Yanci TV, madogarar jama'a.